Daga nan Washington a gundumar Columbia, Amurka ke magana. A kan mita 49 ko kilohertz 6,670 da mita 31 ko kuma kilohertz 9,765 a gajeren zango. Masu sauraronmu a jamhuriyar Nijar za su iya kama mu ta gidajen rediyon Amfani, Sarauniya, Niyya, Dallol FM da kuma Nomad FM. A ƙasar Ghana za a iya jin mu kai tsaye a Alpha Radio da Marhaba Radio. Ana kuma iya kama mu kai tsaye a shafinmu na www.gtahausa.com ko kuma ta shafukanmu na kafofin sada zumunci. Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Alfa Ahmed tare da Yusuf Aliyu Harande da sauran abokan aiki a nan birnin Washington ke muku marhaban da kamo shirinmu na wannan safiya ta Laraba ta bawa ranar samu 19 ga watan Nuwamba. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga kanun labarai.
Wasu ɗalibai da aka kama a garin Maga sun samu kuɓuta daga hannun 'yan ta'adda. Yarima Muhammad bin Salman yana shirin matsin lamba ga shugaba Donald Trump. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta yi zargin cin zarafi a ƙasar Mali.
To, a bayan labarai za mu ji irin halin da jam'iyyar hamayya ta PDP a Najeriya ta tsinci kanta.
A yayin barkewar hatsaniyar da wasu suka galabaita don mangare su ko ma shan hayaƙi mai sa ƙwalla.
Kowane irin alfanu ne ziyarar Yarima Muhammad bin Salman za ta haifar ga yankin Gabas ta Tsakiya ko ga ƙasashen Larabawa su kansu? Kaɗan daga cikin rahoton da muke tafa da su kenan. Bayan nan kuma muna tafa da shirin Ɗinkin Kwalba wanda Madina Dauda za ta gabatar. To amma duka sai bayan an ji cikakkun labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkan ku da asuba, ta da fatar an wayi gari lafiya. A jiya Talata jami'an tsaron Najeriya suka ƙara zafafa farauta na 'yan bindiga da suka sace ɗalibai mata 25 daga wata makarantar sakandare da ke jihar Kebbi a yankin arewa maso yammacin ƙasar, yayin da matsalar rashin tsaro ke ƙara ci gaba da taɓarɓarewa a sassan ƙasar. Iyayen da suka hallara a wannan makaranta ta sakandare da ke garin Maga sun ce biyu daga cikin waɗannan ɗalibai sun samu sukunin tserewa suka gudu a ranar Litinin da marece. 'Yan sanda sun ce 'yan bindiga sun shiga garin na Maga da misalin ƙarfe 4 na asuba a kan babura, suka dirkaki wannan makarantar inda suka yi musayar wuta da 'yan sanda kafin suka haura katanga da ke kewaye da makarantar suka sace waɗannan ɗalibai. Jami'an makarantar sun ce akasarin ɗaliban da kuma waɗanda aka sace musulmai ne. Babban hafsan sojojin ƙasar Najeriya, General Waidi Shu'aibu, wanda ya je jihar Kebbi da kanshi a jiya Talata, ya faɗa wa sojoji cewar tilas ne su kubuto da waɗannan yaran tare da ɗaukar matakan babu sani babu sabo dangane da duk wani bayani da ya samu. Yarima Muhammad bin Salman na Saudiya yana shirin yin matsin lamba ga shugaba Donald Trump na Amurka ya saka baki domin kawo ƙarshen yaƙi da ake yi a ƙasar Sudan. Wasu majiyoyin diflomasiyya na ƙasashen Larabawa da na yammacin Turai sun ce Yarima bin Salman ya yi amanna da cewar ana buƙatar matsin lamba kai tsaye daga shugaba Donald Trump domin karya lagon cijewar da aka samu na tattaunawa da kawo ƙarshen yaƙin da ake yi shekaru 2 a Sudan. Suna masu yin misali da yunkurin shugaba Donald Trump na cimma tsagaita wuta a yankin Gaza a watan da ya gabata. Yaƙi ya ɓarke gadan-gadan a tsakanin rundunar sojoji ta Sudan da kuma rundunar dakarun wucin gadi da ake kira SF a taƙaice, yayin da ƙasar ta fara shirin maida mulki zuwa ga farar hula. Wannan faɗan na neman iko a tsakanin rundunonin biyu ya haddasa zub da jini na ƙabilanci da lalata dukiyoyi tare da raba mutane da matsugunninsu. Majiyoyin sun ce Yarima bin Salman zai roƙi Donald Trump da ya tsoma bakin shi a rikicin na Sudan ne a saboda yadda shugaban na Amurka yake kimanta kansa a.
A zaman mai ƙoƙarin dawo da zaman lafiya. Amurka da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Masar da kuma Saudi Arabia suna cikin wata haɗakar ƙasashe huɗu da ke ƙoƙarin kawo ƙarshen rikicin Sudan, amma kuma babu wani ƙwararan matakai da aka ɗauka na kawo ƙarshen yaƙin. A halin da ake ciki, Shugaba Donald Trump ya faɗa jiya Talata cewar Yarima Muhammad bin Salman, wanda ya kawo masa ziyara, bai san komai ba a game da kashe ɗan jaridan nan Jamal Khashoggi da aka yi a shekarar 2018, ra'ayin da ya saba da hukumar leƙen asiri ta Amurka. Trump ya soki lamirin 'yar jarida da ta tado da tambayar a game da kashe Khashoggi lokacin ganawarsu a fadar ta White House, yana mai cewa tana neman ɓata sunan bakon nasu ne, yayin da yake yaba mai Yarima saboda gagarumin aiki da ya ce yana yi game da kare haƙƙin bil'adama, amma bai yi ƙarin haske ba. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta yi zargin cewar sojojin ƙasar Mali da 'yan banga masu goyon bayansu sun kashe mutane aƙalla 31 a hare-haren da suka kai kan wasu ƙauyuka biyu a yankin Sergio na tsakiyar ƙasar. Ƙungiyar ta yi zargi cikin wani rahoto da ta bayyanar jiya Talata cewar dakarun na gwamnatin Mali sun kashe waɗannan mutanen ƙauyen ne bayan da suke zargin su da haɗa baki da ƙungiyar Nasratul al-Islam wal Muslimin mai alaƙa da Al-Qaida, wanda a baya-bayan nan ta faɗaɗa ayyukanta a kudancin ƙasar ta Mali. Ƙungiyar Tarayyar Afirka da kuma rundunar sojojin Mali ba su bayyanar da amsar tambayoyi da aka yi musu ba game da wannan rahoton. Ministan harkokin kuɗi na ƙasar Eswatini ya ce ƙasarsa ta karɓi tsabar kuɗi dala miliyan 5.100 daga hannun gwamnatin Amurka ƙarƙashin wata yarjejeniya ta karɓar baƙi 'yan wasu ƙasashe da gwamnatin shugaba Donald Trump za ta kora. Eswatini tana daga cikin ƙasashen Afirka da suka yarda za su karɓi baƙi 'yan wasu ƙasashe da za a kora daga nan Amurka a wani ƙoƙari da gwamnatin Donald Trump ta ɗauka na korar baƙin haure. Sauran ƙasashen sun haɗa da Sudan ta Kudu, Ghana da kuma Rwanda. Ba bayyana dalla-dalla kowace irin yarjejeniya ba ce. Haka kuma wasu lauyoyin kare haƙƙin bil'adama sun gurfanar da gwamnatin Eswatini a gaban kotu bisa tuntuɓar su da cewar wannan yarjejeniyar sirri da ta ƙulla da Amurka ta karya tsarin mulkin ƙasar. Ministan harkokin kuɗi na Eswatini, Neil Rijkeberg, ya gasgata wannan kuɗi dala miliyan 5.100 da gwamnatin ta ba Eswatini, amma bai yi ƙarin haske ba, yana mai cewar Firaministan ƙasar ne ya ƙulla wannan yarjejeniyar, shi ma bai san komai ba sai daga baya. Labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Amurka ke magana a nan birnin Washington DC. Ƙwararrun masana a faɗin duniya sun yi gargaɗi da cewar nau'o'in abinci da ake sarrafawa da injin suna yin mummunar barazana ga lafiyar al'umma a faɗin duniya. A cikin wasu rahotanni da masana 33 suka buga a cikin mujallar aikin likita mai suna Lancet, sun ce irin waɗannan nau'o'in abincin da suka zamo ruwan dare a duniya sun rage inganci ko kyawun irin abinci da mutane suke ci, tare da haddasa cututtuka kama daga cutar sankara da ta kansa zuwa ga mummunar ƙiba. Wani shehin malami a jami'ar Sao Paulo ta ƙasar Brazil, Farfesa Carlos Monteiro, ya ce dukkan shaidar da ake da ita yanzu tana nuni da irin illar da waɗannan kayayyakin abinci suke yi ga lafiyar al'umma a faɗin duniya. Waɗannan nau'o'in abinci da ake kira UPF a taƙaice, wato Ultra Processed Food, sun haɗa da taliyar noodle, wato Indomie, da kuma lemun kwalba da ake haɗawa da sinadarin carbon kamar Coca-Cola ko Pepsi da ire-irensu.
Labaran duniya kenan kuka saurara daga nan sashen Hausa na Rediyon Amurka ke magana a birnin Washington DC. To yanzu bari mu faro da rahoton taron jam'iyyar hamayya ta PDP a Najeriya, inda jam'iyyar take ci gaba da fuskantar matsaloli na cikin gida, waɗanda ake ganin hakan kuma suna iya mai da jam'iyyar ta zamo maras tasiri a zaɓe mai zuwa, domin ko jam'iyyar tana da ɓangarori guda biyu da suke haifar da rudani. Wakilin mu a birnin tarayya, Nasiru Adamu El Hikaya, ya nazarci rikicin da ya afku a helkwatar jam'iyyar a cikin wannan rahoto.
Duk da dai wannan ba shine karo na farko da ake samun dambarwa a helkwatar PDP Wadata Plaza da ke unguwar Zone 5 a Abuja ba kan gwagwarmayar galaba a madafun iko, wannan hatsaniya tsakanin ɓangaren zababben shugaba Tanimu Turaki da na riko Muhammad Abdulrahman ya zama mai hatsari. Dan a dambarwar baya, musamman a gabanin faɗuwa zaɓen jam'iyyar a 2015, akwai ƙarfin gwamnati da kan hana zafafar fitinar, kamar yadda aka wayi gari tsohon shugaba Jonathan ya ayyana saukar tsohon shugaba Bamanga Tukur da ɗaura Ahmad Mu'azu ta hanyar nuna wata takarda da ke cikin wani ambulan wanda ba a makaranta ba.
And the Commissioner of Police FCT assured me upon his honor that they will do whatever is possible to protect us and guarantee us safe.
Kwamishinan 'yan sanda ya bani tabbaci bisa martabarsa cewa za su yi duk abu mai yiwuwa wajen ba mu kariya da shiga ofishinmu lami lafiya. Ga mu nan yanzu a nan, gwamnoninmu da ke gado da waɗanda ma suka sauka na nan. Ga 'yan majalisa da 'yan kwamitin amintattunmu, amma kun ga yadda suka bar ministan Abuja ya shigo. Mutumin da an kore shi daga jam'iyyar nan.
Person that has been declared persona non grata in PDP, a person that has been expelled.
In ji zababben shugaban PDP Tanimu Turaki a yayin barkewar hatsaniyar da wasu suka galabaita don mangare su ko ma shan hayaki mai sa kwalla. Barista Turaki bai tsaya nan ba, sai da ya buƙaci shugaban Amurka Donald Trump ya kawo musu ɗauki.
I want to call on President Trump. What is at stake is not just genocide against Nigerian Christians. He should come and save the
Shugaba Trump ya dace ya sani ba wai kawai batun ana yi wa mabiya addinin Kirista kisan ƙare dangi ba ne a Najeriya, ya zo ya ceci demokaradiyya a Najeriya dan an kawo mata farmaki. Tun farko shugaban ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar Bala Muhammad na Bauchi ya koka kan mamakin da ya sha da har da kasancewarsu kan kujerar gwamna, amma ba su tsira da mutuncinsu a babban ofishin jam'iyyarsu ba.
Yes, we are in the opposition. We should be allowed to survive. The international community should know what we are going through.
Gaskiya muna cikin jam'iyyar adawa, amma ya dace a bar mu mu kai labari. Ya dace ƙasashen duniya su san halin takaici da muke ciki. Bangaren jam'iyyar ƙarƙashin shugaban riko Muhammad Abdulrahman shi ma ya yi dafifi a ofishin jam'iyyar da ayyana korar zababben shugaba Tanimu Turaki har ma da wasu gwamnonin jam'iyyar don zargin sun yi angulu da kan zabo. Tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar na kudu ma Bode George bai tsira daga wannan korar ba. Bangaren da ya samu kariyar ministan Abuja Nyesom Wike da sakataren jam'iyyar da ya ki amincewa a kore shi Samuel Anyanwu ya yi alwashin ɗaukar matakan shari'a don kawar da waɗanda suka gudanar da babban taro a Ibadan. Za a jira a ga alwashin da barista Tanimu ya yi cewa jama'arsa sun karɓe ikon babban ofishin jam'iyyar. Hakanan shin ɓangaren Wike za su haƙura hakanan ko za a ci gaba da ɗauki ba daɗi ne? PDP dai ta rasa manyan 'ya'yanta don ƙorafin babakere na Wike da ake zargin yana kare muradun gwamnatin APC ne. Waɗanda suka fice sun haɗa da tsohon shugaban majalisar dattawa David Mark, kuma ba alamun tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, wanda tuni aka gan shi a lamurar adawa musamman ma jam'iyyar nan ta ADC, zai biye wa jam'iyyar nan. Nasiru Adamu El Hikaya, Amurka ke magana daga Abuja, Najeriya.
To madalla, bari mu koma ga batun makamashi, inda al'umma jamhuriyar Nijar suke kokawa game da karanci da kuma tsadar iskar gas. Hakan yana shafar lalitar jama'a da dama, domin ko duk sauƙin da ake samu wajen amfani da iskar, idan mutane ba sa iya siya, to ta zama iska ta sai mai hali. Hakan ya sa mahukunta a ƙasar ɗaukar mataki na hana fitar da iskar gas ɗin. Wakilinmu a birnin Yamai, Suleiman Mumuni Barma, ya nazarci halin da ake ciki kuma ya haɗa mana wannan rahoton.
Iskar gas na ɗaya daga cikin hanyoyi mafi sauƙi da tsafta ga jama'a wajen girke-girken abinci, a yayin da a wani ɓangare yakan zama makamashin injinan ban ruwa a garaken noman rani. Sai dai akan waye gari cikin yanayin ƙarancin iskar gas, matsalar da ke haddasa tsadar farashin da ya zarta kima, yayin da a wasu lokutan akan rasa ta kwata-kwata a kasuwanni. Alhali abu ne da ke ɗaya daga cikin sinadaran da ake samarwa a nan cikin gida Nijar a matatar mai ta ƙasa.
Ga dai wasu mazauna birnin Yamai da ke korafi game da lamarin.
Mu yanzu mun saba da aiki da gas wannan. Mun bari aiki da furno, mun aje, yanzu sai da gas muke aiki. Kuma gashi yanzu kwana 2 babu gas, kwana 2 babu gas. Bayan pénurie ma akwai farashi da gwamnati ya saida na kuɗin gas, kowa ya sani mana. Amma ba su aiki da wannan farashi, sai kwana 2 su kara kuɗi.
Gaskiya rashin gas babban matsala ce. Jiya da shekaran jiya da wancan satin, mutanen da suka tambaye ni ina ya kamata a samu gas cikin wanga unguwa, bani ƙirga su. Cikin unguwanmu wajen inda ake sai da gas ya kai wajen uku, waje uku ko huɗu, wurin duk babu gas. Mutane hankalinsu ya tashi. Kenan ya kamata gwamnati ya duba ya gani me ya kawo wannan matsala. Huta da shi ne ake yi ba a sani ba ana sai da shi.
Wannan ya sa hukumomi bullo da matakai domin tunkarar matsalar, kamar yadda mai ba ministan kasuwanci shawara Alhaji na Yusa Jimurau ya zayyana.
Kamfanuka masu haƙar da gas da ake ce ma centre amplisseur, an cilasta musu kowa ya samu kwalba tashi, butali nashi mai sunan shi. Na biyu, kowane shi samu ma'ajiya, abin da muke ce ma dépôt a turanci, nashi na kanshi, inda zai dinga kan gas ko da yaushe ya ƙare ya zo shi ɗauke butali shi maida shi ciko shi aje shi. Mataki na biyu, SONIDEP duk wanda tabba gas zan mu rubuta shi cikin wani girgam. Shi kuma duk inda ya aje gas shi shaida mana ga inda ya aje gas. Sannan cikin wannan girgam platform mu yaɗa mutane, mu ce mutane ga inda gas yake, wuri kaza, wuri kaza, wuri kaza, kuma a daidai kuɗi wanda hukuma ta tsaida.
Domin ƙarfafa matakan da aka ɗauka a cikin gida, ministan kasuwanci Abdullahi Saidu a wata sanarwar da ya fitar a ranar Talata 18 ga watan Nuwamba ya ce an hana fitar da iskar gas zuwa waje. Yana mai umartar jami'an tsaro a kan iyaka su fake domin daƙile dukkan wani yunkurin fitar da ita. Sule Mumuni Barma, GTA Hausa, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
Kada a sha'afa da cewar waɗannan shirye-shiryen suna zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Amurka ke magana a birnin Washington DC. Yanzu ga shirinmu na gaba.
Ɗinkin kwalba. Ina wa mai sauraro barka da wannan lokaci. A wannan shiri na Ɗinkin Kwalba za ku ji yadda Majalisar Dokokin Najeriya ta zartar da wata doka mai cike da tarihi. Saboda an daɗe ana kai ruwa rana kan batun cin zarafi a cibiyoyin ilimi a Najeriya. Amma sai wannan karan ne aka samu Majalisar Dokokin Ƙasa da ta ɗauki mataki wanda za a iya cewa zai yi tasiri wajen rage cin zarafi a cibiyoyin ilimi. Shugaban masu rinjaye a Majalisar Dattawa Opeyemi Bamidele shine ya gabatar da dokar a zauren majalisar, inda ta samu gagarumin goyon baya daga wurin sanatoci. A can baya ma majalisar wakilai ta amince da wannan dokar, ita ma ɗin da gagarumin rinjaye. Wannan ƙuduri takensa shine ƙudurin doka don hana cin zarafin ɗalibai a cibiyoyin ilimi da abubuwa da suka danganci haka na shekara 2025, kuma ƙuduri ne da zai kawar da duk wani nau'i na cin zarafi, musamman ma na jima'i, wanda akan yi zargin malamai da ma'aikata suke yi a dukkanin makarantu. Majalisa ta amince da hukuncin ɗaurin shekaru 14 ga wanda duk ya aikata laifin cin zarafi. Sanata Anthony Yaro yana cikin sanatoci da suka ɗauki wannan matakin.
Wannan dokan yana kan gaba, ya zo a daidai lokaci. Yadda yaranmu 'yan mata ake ji masu a system na makarantu daga secondary, kai har daga primary ma. Akwai case da aka taɓa a Kano, primary school, secondary school zuwa university, Allah ta ko masters kike yi, akwai wannan problem ɗin. Amma kuma kwanan nan ana za ka sami harassment ta masu harkan gay, luwadi. To sai ka ga cewan kara manta da shi ma a sa shi, don shi ma harassment ne. Za ka ga yaranmu maza fa sai suna samun wannan problem ɗin shi ma. Yawwa. So sanan kada mun sa cewan a faɗaɗa abun, kuma kada ya zama kamar makaranti kawai. Ko a wurin aiki Ana samun irin wannan matsaloli. Yawa, so shine muka ce a faɗaɗa ɗaya ta kala-kala da ake yi, sannan na biyu a wurare, ba wai a makaranta ba ne kawai, ko a ina da wannan abu ya faru a samu. Mun ga cewan hukuncin da ake bayarwa ya yi kaɗan, ba ƙara zuwa shekara 14 ko fiye ma, don wannan abun yana nakasantar da yara. Da zaran diyarka aka mata haka, za a ga ta shiga ciki ba ta sakewa. Komin ilimin ta fa, za a ga cewa ya bata mata zarafi. So don haka abu ne mara kyau da gaske, kuma mun ɗauka shi da zafi yadda zai hana mutane. In ka san wannan punishment yana zuwa, to za ka yi la'akari da yin shi. Duk inda ka ji rahoto kaɗan, ka bi digi-digi, kar ka mai da shi da sanyi, ka bi digi-digi. Mu iyaye sannan mu koya musu tarbiyya tun daga gida. Kuma in aka rage wa yara kwaɗayi, wani sa'i kwaɗayi ne yake sa su wannan harkar wannan abubuwa. In aka rage wa yara, ka saya daidai inda Allah ya aje ka, in ji wani magana. Kada kuma kwaɗayi ya sa ka ka je ka sami kanka irin wannan abun a diyarka ko yaronka na gida.
A ƙarƙashin wannan dokar, duk malamin da aka samu da laifin lalata da ɗaliba ko ɗalibi zai fuskanci zaman gidan yari tsakanin shekaru 5 zuwa 14 ba tare da zaɓin biyan tara ba. Wani abu da malami a jami'ar Abuja, Dr. Abu Hamisu, ya maraba da shi.
Zan ce na yi maraba da shi saboda me? Saboda jami'a waje ne wanda yara suke koyan tarbiyya da kyau da mara kyau. To duk wanda kuma ya ɗauke diyarsa ya sa ta a jami'a, yana tunanin cewa za a kula da tarbiyyanta ta ɓangaren ilimi da kuma na mu'amala na yau da kullum. Amma in jami'a ya zamanto inda ake ɓata 'ya'yan mutane, to ya kamata a ɗauke mataki. Na biyu, da a ce yadda za a ɗauke mataki akan wayannan abubuwa aka za a ɗauke matakai akan abubuwa da suke faruwa a jami'a, ko ba da jami'a ba, ko Najeriya ma gabaki da an samu ci gaba. Saboda haka abu ne mai kyau, amma dole sai mun kula mun lura da abu ɗaya. Akwai waɗanda matan ne suke neman malamai jami'a, su suke kula su je su same su a ofishi su nuna musu cewa ban ci jarabawanka ba, ruwa abin da kake buƙata za a baka. Har da wannan dalilin da ya sa aka aiwatar da wannan dokar. To sai ya kasance sai ki ga ana wannan mu'amalan tsakanin malami da ɗaliba. To sai ya kai inda abin da take so bata samu ba, sai ta fito da gawa duniya cewa ana cin zarafinta ko kuma ya taba mata fyaɗe ko wani abu kan wani aka. Saboda haka za a yi amfani da wannan tsarin a ci mutuncin bayan Allah wanda ba ruwansu, ba sa neman mata, ba sa karɓar cin hanci da rashawa. Abin da sake na ce sai mun kula kuma sai mun mai da hankali.
To yaya iyayen ɗalibai suka ji da wannan mataki da majalisa ta ɗauka? Da farko ga ra'ayin Salihu Ɗantata Mahmud.
A matsayin uba, abun takaici ne a ce yarinya ta je karatu, malami ya ce don ta samu maki sai ta je ta yi wani abu da shi da sauran abubuwan. Waɗannan abubuwan musamman ma a jami'o'in kudancin ƙasar nan sun sha faruwa ba tare da ma'aikatan ilimi ta magance shi ba. To amma wannan lokacin da majalisu sun ka tashi ɗaukan matakai zai taimaka, saboda 'ya'ya mata ba abun wasa ba ne. Mata iyaye su sun ka aihe mu, don hakan muna goyon bayan wannan dokan, kuma zai ƙoƙarin duk wani malamin da ke wannan niyan, to kaga shi ma zai daina. So wannan daurin na shekara 10 sha wani abu ya mai kaɗan, a ce daurin rai da rai shi kamata ga wannan irin malaman azzalumai waɗanda ke neman irin waɗannan su yi lalata da 'ya'ya mata.
To yaya ɗalibai suka ji da wannan mataki da majalisa ta ɗauka kan malamin da ya yi cin zarafi? Ga ra'ayin Nafisatu Ahmad Muhammad, wacce take ɗaliba a wata jami'a a babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja.
Gaskiya ina murna da wannan doka, saboda wallahi ni inda son samu nema a mai da shi shekara 20 ko 30 ko fiye da haka, saboda gani nake idan aka yi hakan zai saka wa sauran malamai tsoro a cikin zukatansu na cewa abin da suke bai kamata ba, saboda gaskiya malaman nan suna takura mana. Mu iyayenmu suna ƙoƙari su ga sun saka mu makaranta saboda mu samu rayuwa mai kyau, amma sai mu zo makarantar ma mu haɗu da wani malami da yake da wani mugun manufa a kanmu ko wani ƙuduri da ya sa a ran shi na cewa sai ya cimma burin shi. Kuma in muka ki ba da haɗin kai, sai kaga an hana mu cin jarabawa, an hana mu graduating, an hana mu gama makaranta. Gaskiya gaskiya muna farin ciki da wannan doka da majalisa ta kafa.
Shugaban masu rinjaye a majalisar dattawa, Opeyemi Bamidele, ya ce an tsara dokar ne domin kare ɗalibai daga duk wani nau'i na lalata da.
Da kuma cin zarafi a cikin muhallin ilimi, tare da tabbatar da cewa an hukunta waɗanda suka aikata laifuka kama daga aika saƙon batsa, hotuna ko bidiyo, ko yin muggan kalamai har ga kaiwa ga jima'i, waɗanda za a hukunta su ta hanyar shari'a ta gaskiya. Da wannan muka kawo ƙarshen wannan shiri a wannan mako, sai Allah ya kai mu makon gobe za ku ji mu ɗauke da wani sabon shiri na Ɗinkin Kwalba tare da ni Madina Dauda.
To yanzu kuma ga Haruna Mamman Bako da labarin ta maula a takaici.
Za mu soma labarin wasanninmu na wannan sahiyar da wasan sada zumunci tsakanin ƙasar Tunisia da ƙasar Brazil. Wasan da ya wakana a Stade Pierre Mauroy na Lille a ƙasar Faransa, inda ƙungiyoyin biyu suka yi ta ɗauke ba daɗi a tsawon sama da mintuna 90, inda da ƙarshe aka tashi 1-1. Harem Mastouri ne ya ciwa Tunisia ƙwallo a mintuna na 23 da soma wasar, yayin da Estevao ya mayar wa kura aniyarta a minti na 44 a bugun penalty. A lokacin wannan karawar, Lucas Paqueta, ɗan wasan ƙasar Brazil da ke buga ma West Ham ta ƙasar Birtaniya, ya bugo ruwa sosai a mintuna na 76 a lokacin da ya kasa cin ƙwallon penalty daga shi sai mai tsaron gida. A wani labarin duka dai na ƙwallon ƙafa, a kofin duniya na ƙwallon ƙafa na matasa 'yan ƙasa da shekaru 17, ƙasar Brazil ta fitar da ƙasar Faransa da ci 4-3 a bugun daga kai sai mai tsaron gida a matakin 'yan 16 na kofin duniyar na ƙwallon ƙafa na wannan ajin, bayan ƙungiyoyin biyu sun fafata a tsawon mintuna 90 kuma suka rabu 1-1. Ita ma ƙasar Burkina Faso ta kai matsayin 'yan takwas ne bayan da ta yi nasara da ci 5-3 a lokacin karawarta da ƙasar Uganda. Duk da ya ƙwallon ƙafa, ƙasar Belgium ta samu nata tikitin zuwa kofin duniya na ƙwallon ƙafa na shekara ta 2026 da zai wakana ƙasar Amurka, Mexico da kuma ƙasar Canada, bayan ta wace ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Liechtenstein da ci 7-0. Belgium ta karkare a mataki farko a rukunin G da maki 18 gaban ƙasar Wales da ke da maki 16. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, Amerika ke magana daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
A gaida Haruna Mamman Bako. Masu sauraro, ga shirinmu na ƙarshe, wato labaran duniya a takaici.
A jiya Talata jami'an tsaron Najeriya suka ƙara zafafa farauta na 'yan bindiga da suka sace ɗalibai mata 25 daga wata makarantar sakandare da ke jihar Kebbi a yankin arewa maso yammacin ƙasar, yayin da matsalar rashin tsaro ke ƙara ci gaba da taɓarɓarewa a sassan ƙasar. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta yi zargin cewar sojojin ƙasar Mali da 'yan banga masu goyon bayansu sun kashe mutane akalla 31 a hare-haren da suka kai kan wasu ƙauyuka biyu a yankin Sergio na tsakiyar ƙasar. Ƙungiyar ta yi zargi cikin wani rahoto da ta bayyanar jiya Talata cewar dakarun na gwamnatin Mali sun kashe waɗannan mutanen ƙauyen ne bayan da suke zargin su da haɗa baki da ƙungiyar Nusratul al-Islam wal Muslimin. Ministan harkokin kuɗi na ƙasar Eswatini ya ce ƙasarsa ta karɓi tsabar kuɗi dala miliyan 5.100 daga hannun gwamnatin Amurka ƙarƙashin wata yarjejeniya ta karɓar baki 'yan wasu ƙasashe.
To masu sauraro, a nan za mu dasa aya, sai kuma idan Allah ya kai mu an jima, wato zuwa dare kenan, ƙarfe 9:30 agogon Najeriya, Nijar da Kamaru, ko kuma ƙarfe 8:30 na dare agogon Ghana da GMT, inda za mu sake fitowa da labarai da dumi su da kuma rahotanni tare da shirye-shirye. Kafin wannan lokaci, a madadin sauran abokan aiki waɗanda kuka ji muryoyinsu da ma waɗanda ba ku ji su ba, Ibrahim Alfa Ahmed ne Daga birnin Washington DC ke cewar mu ina lafiya.